Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 62 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu, satin da ya gabata muna magana akan abin da ya shafi al-mahabbatu, al-mabahasu sabi, shurutul mahabba, sharaɗan soyayya. Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, mun fara jin maganarsa a wancan lokaci a ƙarƙashin ayan nan da Allah yake cewa: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah." Ibn al-Qayyim ya ba mu labari ko kuma ya faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a cikin wannan aya cewa dukkan wanda ya so wani Allah da wani abu kamar yadda yake son Allah, to hakika shi wannan bawa ya riƙi saɓanin Allah a matsayin kishiya. Ya ce wannan an sanya kishiya a cikin mahabba ne, soyayya kenan, ba wai a cikin halitta da kuma gabatar da wani halittun ba. Domin ɗaya daga cikin wanda suke a bayan ƙasa bai tabbatar da kishiya, wasu daga ciki ba su tabbatar da kishiya a cikin halitta Allah ba, saɓanin a cikin soyayya. Domin da yawa daga cikin ma'abota ƙasa suka riƙi wani Allah a matsayin kishiya a cikin soyayya da girmamawa. To shi yasa Allah ya ce: "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Yace to a ƙarƙashin abin da za a ƙaddara a nan a ƙarƙashin wannan aya, abubuwa ne guda biyu. Na farko, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, shine daga ma'abota wancan kishiya, yanda suke son kishiyoyi da suke sanya wa Allah da allolinsu wanda suke so suke girmamawa, to su waɗanda suka yi imani sun fi tsananin wa'yancan, sun fi waɗancan san Allah subhanahu wataala kamar yadda suke son kishiyoyi ga Allah. To shine wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna nuna tsananin soyayyarsu fiye da waɗancan bayan Allah da suke sanya wa Allah kishiyoyi, suke son su, suke girmama su. Na biyu sai yake cewa: wallazina amanu ashaddu hubban lillah min mahabbatil mushrikina bi andadihim lillahi, fiye da wannan soyayyar mushrikai da suke yi wa Allah, ma'ana fiye da wannan kai soyayyar mushrikai da suke yi wa kishiyoyi ga Allah subhanahu wataala. Domin hakika soyayyar muminai ita tsantsa ce, amma su kuma soyayyar waɗancan kishiyoyi na Allah da ake musu zai zamto ba tsantsa ba ce. Domin qad zahabat andaduhum bi qistin minha wal mahabbatu khalisa ashaddu min al mushrika. Domin soyayyar da ake yin ta tsantsa ita ce ta fi tsanani fiye da soyayyar da ake yin shirka da ita. Za su yi soyayya wani ɓangare ga waɗannan allolin, wani ɓangare ga waɗannan. Saɓanin su muminai, soyayya su guda ɗaya ce wacce take ƙwaya ɗaya cikakkiya, wacce babu shirka a ciki. To sai ya ce wal qawlani murattabani alal qawli ko alal qawlaini bi qawli ta'ala yuhibbunahum ka hubbillah. Ahaduhuma yuhibbunahum kama yuhibbuna Allah. Su mushrikai suna son kishiyoyi da suke sanya wa Allah kamar yadda suke son, kamar yadda muminai suke son Allah, ko kuma suna son su kamar yadda suke son Allah. Fa yakunu qad athbata lahum mahabbatullah, walakinnaha mahabbatun yushrikuna fiha ma Allahi andada. Sai aka ce to za a tabbatar da wannan soyayya ta Allah a gare su, sai dai cewa soyayya ce da suke yin shirka a cikinta tare da wani Allah, suna sanya masa kishiyoyi. To shine yuhibbunahum ka hubbillah, ma'ana ta farko kenan.
Suna son kishiyoyin nasu kamar yadda suke son Allah. Sun daidaita soyayyar da suke wa Allah da ta wannan kishiyoyi. Yadda suke son Allah, haka suke son wannan kishiyoyin da suke sanya wa Allah. An tabbatar musu da cewa suna soyayya ga Allah, sai dai kuma soyayya ce wacce akwai shirka a cikinta. Ma'ana ta farko kenan. Na biyu, a sani kenan, annal ma'ana yuhibbuna andadahum kama yuhibbul mu'minuna Allah. Suna son kishiyoyin da suke bautawa saɓanin Allah kamar yadda muminai suke son Allah. Shine yuhibbuna ka hubbillah, fasara ta biyu kenan. Summa bayyana anna mahabbatal mu'minina lillahi ashaddu min mahabbati ashabil andadi li andadihim. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana soyayyar muminai da suke wa Allah ita ce mafi tsanani fiye da soyayyar da ma'abota kishiyoyi suke yi wa kishiyoyinsu. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa yurajjihul qawl al-awwal, yana mai rinjayar da zance na farko, ita waccan magana da muka yi cewa suna son su kamar yadda suke son Allah, wannan kishiyoyin nasu. To sai yake cewa inna ma a zumu bi an ashraku baina Allah wa baina andadi fil mahabbati wa lam yukhlisuha lillahi ka mahabbatil mu'minina lahu. Yace hakika abin da yasa aka zarge su saboda shirkar da suka yi ne tsakanin Allah da tsakanin kishiyoyi da suka sanya wa Allah a cikin soyayya. Walam yukhlisuha lillahi ka mahabbatil mu'minina lahu, bas ba ma'ana ba su tsarkake ta ba ita wannan soyayya ga Allah shi kadai kamar yanda muminai suke son Allah subhanahu wa ta'ala, shine kamar yanda soyayya da muminai suke yi wa Allah. Wannan shine magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana rinjaye da magana farko cewa an zarge su ne akan shirka da suka yi tsakanin Allah da tsakanin kishiyoyin da suka sanya wa Allah a cikin soyayya, saɓanin ba su tsarkake wannan soyayya kadai ga Allah shi kadai ba kamar yadda muminai suke son Allah shi kadai. Wa hadhihi taswiyatu al-mazkura fi qawli ta'ala hikayatan anhum wa hum fi an-nar yaqulun. Aka ce wannan daidaitawa wacce aka ambata, suna son kishiyoyin da suke sanya wa Allah kamar yadda suke son Allah, to an ambace ta ana ba da labari a kansu lokacin da aka shigar da su wuta. Tallahi in kunna la fi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Kace wallahi mun kasance la fi dalalin mubin, a cikin bata wanda yake mabayyani. Lokacin da aka shigar da su wuta za su dinga faɗa haka, sai wallahi mun kasance a duniya cikin bata wanda yake mabayyani. Saboda me? Iz nusawwikum bi rabbil alamin, saboda muna daidaita ku da ubangijin talikai gaba ɗaya, ubangijin halittu shine Allah subhanahu wataala, wajen me? Wannan soyayya. Wa ma'lumun annahum lam yusawwuhum bi rabbil alamin fil khaliq wa rububiyyah. Malam yake cewa abin da yake sananne, su waɗancan kafirai ba su daidaita wannan kishiyoyin da Ubangiji ba, sanannen al'amari a cikin mai halitta. Su kansu ba su daidaita Allah a cikin halitta da wannan kishiyoyin ba. Wa inna ma sawuhu bihi fil mahabbati wat ta'zim. Yace kadai abin da suka daidaita Allah da waɗancan kishiyoyi shine a cikin soyayya da kuma girmama. To shine abin da ake nufi izin sawikum bi rabbil alamin, yayin da muke daidaita ku waɗannan kishiyoyi da muka sanya wa Allah da Ubangiji, amma a ɓangaren abin da ya shafi san da suke masa ko san da suke musu da kuma girmamawa da suke musu. Soyayyar da ya kamata a yi wa Allah da girmamawa da ya kamata a yi wa Allah, sai su yi wa waɗannan kishiyoyi. Wa hadha aidan wal adl madhkur fi qawlihi ta'ala. Sannan kuma wannan shine a kaucewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wata aya da yake cewa summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan kuma a ma'ana shi ma wannan ana ɗaukar cewa ya'dilun daidaitawa ke, kamar yadda Allah yake cewa sannan waɗanda suka yi kafirci ga ubangijinsu ya'diluna, Suke kaucewa, suke daidaita shi da waɗancan kishiyoyi da suke sanya masa. Ay ya'diluna bihi ghayrahu fil ibadati allati hiya al-mahabbatu wat ta'zim. Ana nufin suna daidaita shi da waninsa a cikin ibada, wace wannan ibada ita ce soyayya da girmama. Wa hadha asahhul qawlaini, wannan shine mafi ingancin zantuka guda biyu. Intaha, zancensa ya kare, shi Ibn Taymiyyah kenan a cikin Madarijus Salik, aljuz'u salis, a manzilatul mahabba ke. Wannan shine a taƙaice abin da ake so a nuna a nan shine wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani su suka fi tsananin nuna soyayya ga Allah madaukin sarki a cikin soyayya da girmama. Saɓanin su kafirai, suna son wannan kishiyoyin nasu kamar yadda suke son Allah. Kamar yadda muka ji an ce magana farko an fi da ita, suna son Allah, amma kuma soyayya da suke yi wa Allah suna yin ta ga sauran kishiyoyi kamar yadda suke yi wa Allah. To amma su mu'minai suna yin soyayya ce wacce take tsantsa, soyayya ta girmamawa. Kamar yadda muka faɗa wancan lokaci, idan aka ce soyayya, akwai soyayya da take ta girmamawa. Bayan kana son abu, zaka girmama shi tare da girmamawa da bauta masa. Wanda ita ce soyayya da ake yi wa Allah. Akwai soyayya ta al'ada, wannan kakan iya yin ta ga sauran abubuwa, kamar kana son dukiya, ko kana son 'ya'ya, ko kana son kaza, ko kana son kaza. Wannan soyayya ce wacce daban take, ba wacce ake yi wa Allah subhanahu wata'ala ba. A kasamul mahabbati, rabe-raben wannan soyayya ta ɓangaren tauhidi. Walaqad qassama al-allamatu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala al-mahabbata ila arba'ati anwa'i. Alama Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, ya raba soyayya ta ɓangaren abin da ya shafi soyayya da ake wa Allah zuwa kashi huɗu, nau'i guda huɗu. Faqala, sai ce: ha huna arba'atu anwa'in min al-mahabbati yajibu tafriqu bainaha. Yace to a nan ga wasu nau'o'i guda huɗu na ɓangaren abin da ya shafi soyayya wanda ya wajaba a rarrabe su, kada a haɗe su, domin kowace da irin nau'inta. Wa inna ma dalla man dalla bi adami tamyiz bainaha. Yace domin wanda ya bata daga cikin mutane, ya riga ya bata, ya bata ne saboda dalilin rashin bambance su. To kaga ashe idan baka iya bambance wannan soyayya guda huɗu ba, zaka iya bata ka kauce daga hanya ta addinin Musulunci. To shi yasa ya ce dukkan wasu wanda kaga sun kauce daga hanya, sun bata, to dalilin rashin sani da kuma rashin iya bambance waɗannan soyayya guda huɗu ne. Sai a saurara aji. Na farko, ahaduha mahabbatullah, soyayya Allah subhanahu wata'ala. Wala takfi wahadaha fin najati min azabillahi wal fawzi bi thawabihi. Yace wannan soyayya da ake wa Allah ita kadai ba ta iya isarwa a cikin samun tserata daga azabar Allah da kuma samun rabauta da ladansa. Fa innal mushrikina wa ubada salif wal Yahuda wa ghayrahum yuhibbuna Allah. Yace
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Cross da Yahudawa da wasu suna son Allah. Dan kaso Allah kaɗai, wannan ba za ta isa ba a iya wannan soyayya, domin suna son Allah sannan suna son kishiyoyinsu. To kaga sun yi musawa, sun daidaita soyayya da suke wa kishiyoyinsu, ma'ana wanda suke bautawa, da irin soyayya da suke wa Allah. To ba za ta isa ba iya ita kadai wannan soyayya Har sai an haɗa soyayya da girmamawa da kuma soyayya ga Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Wannan shine soyayya ta farko. Asani mahabbatu ma yuhibbullah, san abin da Allah yake so shine nau'i na biyu, ka so abin da Allah yake so. Wa hadhihi hiya allati tudkilu fil islam, ya ce wannan ita ce take shigar da mutum cikin musulunci. Wa tukhrijuhu min al-kufri, da fitar da shi daga kafirci. Ahabbun nas ila Allah aqwamuhum bi hadhihi al-mahabbati wa ashadduhum fiha. Wanda yafi soyayya a cikin mutane ga Allah, ma'ana wanda Allah ya fi so daga cikin mutane shine wanda ya fi su mafi, wanda ya fi su daidaita a cikin wannan soyayya da kuma mafi tsanani a cikin wannan soyayya. Wannan alama ce da take nuna cewa san abin da Allah yake so yana daga cikin imani, yana daga cikin abin da yake soyayya da ya kamata bawaye. Za ka so abu ne saboda Allah yana son shi, za ka so abu ne saboda biyayya Allah ne, kuma wannan abun zai kai ka zuwa ga Allah ya so ka. Za ka so abun ne saboda wannan abun zai zamto daraja ce za ka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine nau'i na biyu, san abin da Allah yake so. Wannan yana shigar da mutum musulunci. Ka so abin da Allah yake so, sannan ka ƙi abin da Allah yake ƙi. Ba zai yiwu a ce kana son Allah ba kuma kana saɓawa abin da Allah yake so, kana aikata abin da Allah baya so. Kamar misali tauhidi, abin da Allah ya fi so shine tauhidi, a kaɗaita shi wajen bauta, kada a bauta waninsa. Duk wani nau'in bauta da ake gabatarwa a yi ta ga Allah subhanahu wataala, ɓangaren abin da ya shafi sallah da azumi da addu'a da neman taimako da neman agaji da kuma roƙo, ka roƙi Allah ya taimake ka ko ya azurta ka ko ya yaye maka wata damuwa ko ya kawo maka agaji. Duk wannan ibada ce Allah ake yi wa. To mafi abin da Allah yake so shine tauhidi, abin da Allah ya fi shine kuma shirka. To ka guji wannan, ka so tauhidi, ka nesanci shirka. To shine mahabbatu ma yuhibbullah, soyayya ga abin da Allah yake so. Asalis, na uku, alhubbu lillahi wa fi. Soyayya ta uku shine so saboda Allah da kuma so a cikin abin da yake Allah yana son shi. Ma'ana zaka so wani abu ne saboda Allah, sannan kuma zaka so shi ne saboda yana son Allah ɗin shi wannan abu. Wa hiya min lawazimi mahabbati ma yuhibbu Allah, wala taqsima mahabbatin ma yuhibbu illa fihi walahu, ko kuma wala tastaqimu mahabbatu ma yuhibbu illa fihi walahu. Yace wannan yana daga cikin abin da yake lizinta soyayyar abin da Allah yake so, shine ka so abu saboda Allah, ka so abu saboda me wannan abun yana son Allah. To sai ya ce wannan yana daga cikin abin da yake wajabta soyayya Allah ko soyayya abin da Allah yake so, domin soyayya ba ta tsayuwa. Shine wala tastaqimu mahabbatu ma yuhibbu illa fihi walau, baya tabbatar ko kuma soyayya baya tsayar da ita sai ga abin da yake soyayya ne ga Allah, ko kuma sai ga abin da ya zamto wannan abun saboda Allah yake son shi kuma saboda biyayyarsa ga Allah. A takaici abin da yake nufi da na uku shine zaka so dukkan wani wanda yake son Allah, kuma zaka so shi ne saboda Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a ciki ya samu zaƙin imani, ɗanɗanon imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da duk wanda suke sabanin Allah da manzan Allah. Kaga almahabba din kenan, ka so Allah da manzan Allah fiye da kowa. Duk wanda zaka so, soyayyarsu za ta biyo soyayyar waɗannan abubuwa guda biyu. Idan kana son mutum ko kuma idan kana biyayya ko kana son wani mutum, dalilin da yasa kake son shi yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma kana son shi ne saboda yana son Allah, yana son manzo Allah. Yayin da aka ce babu wannan, kai ma ba za ka so shi. Idan baya son Allah, baya son manzo Allah, kai ma ba za ka so shi ba. To shine an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Sannan na biyu, wa an yuhibbal ma'ana wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ya so mutum baya son shi sai saboda Allah yake son shi, ba wai saboda dukiyarsa ko saboda wani matsayinsa ba, a'a, dalilin da yasa yake son shi saboda Allah ne. Yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana biyayya ga Allah, yana biyayya ga manzon Allah. To shine wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na uku shine wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah min. Sannan kuma ya je yana kin ya koma cikin kafirci bayan Allah ya tsamo shi daga cikin wannan kafircin, kama ya karahu an yi kuzafa fin nar, kamar yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta, haka zai ji kyamar komawa kafirci. To haka ake ya ji baya so ya koma cikin kafirci bayan an tsamo shi, domin Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Manzo Allah ya zo kuna gaɓa wuta, kuna gefa wuta, sai ya tsamo ku, kuna ƙoƙarin ku fada. Hadisi ya tabbata cewa manzo Allah sai ya zo, aka ce kamar misalin mutumin da zai kunna wuta ne, idan ya kunna wuta to irin wannan hasharat din kwari da suke zuwa kamar wutar lantarki, za ga kwari suna baibayewa musamman lokacin damuna. To irin waɗannan kwarin aka ce kamar lokacin da manzo Allah ya zo ne mutum ya kunna wuta, kwarin suna ƙoƙarin su fada cikin wuta, yana kaɓe su, yana kore su, sai sun fada. Haka manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam yana janyo mutane, yana kama kugun su nan, abinda yake wajen inda ake daura ta zuge, yana janyo su, amma ƙoƙari suke su kubce daga hannunsa su fada cikin wuta. To kaga shine abinda ake nufi a nan, ka yi kiyayya ga kafirci, ka ji baka son kafirci kamar yadda aka tsamo ka daga cikin wuta. Wannan shine mahabba ta uku, soyayya saboda Allah. Kana son wannan abun ne saboda Allah, kuma saboda yana son Allah da manzon Allah. Na hudun da ya kawo shine almuhabbatu ma Allah, soyayya tare da Allah. Wannan kuma ta shirka ce. Zaka so Allah ko zaka so wani Allah tare da Allah din. Yanda zaka so Allah haka zaka so wancan din. Wahiyal muhabbatul wahiya ma'ana wahiyal muhabbatu shirkiya, ita ce soyayya ta shirka. Wa kullu man ahabba shay'an ma Allah la lillahi wala min ajlihi wala fihi faqad ittakhazahu andadan min dunillahi wa hadhihi mahabbatul mushrikina. Yace dukkan wani wanda ya so wani abu tare da Allah, ba wai saboda Allah ba, ba kuma saboda dalilin Allah ba, biyayyarsa ga Allah, sannan kuma ba ya saboda biyayya da yake a cikin wannan abun ba ya so shi, to lallai wannan bawa ya riki wannan abun kishiya sa, ma'ana kishiya ga Allah. Kuma wannan ita ce soyayya ta mushrikai kamar yadda muka ji a baya. Wannan shine maganar Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin Adda'u wad-Dawa, Anwa'ul Mahabba da ya kawo shafi na 323 a Addabatu Salisa kenan. Wa rubbama yattadihu hadha at-taqsim min khilali hadithina anil juz'iyya alhammatil atiya. Malam yake cewa ta iya yiwa wannan rarraba soyayya da aka yi zai sake fitowa fili a cikin maganar da zami akan wani ɓangare wanda suke muhimmai masu zuwa kamar haka. Na farko ya ce wahiya anna kathira minan nasi qad da'a al mahabbata lillahi azza wa jalla wa lidinihi wa likitabihi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace domin akan iya samu da yawa daga cikin mutane suna da'awar suna son Allah Maɗaukakin sarki, suna son addininsa, suna son littafinsa, suna son manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa kana min alwajib, mala ya ce saboda haka sai zamto yana daga cikin wajibi an nuna ma'ana an nuhaddida shurud al-mahabba, da mu iyakance sharaɗan wannan soyayya ɗin, wa arkani ha da rukunanta, wa alamati ha da alamominta, liya alama kullu muslimin makanahu min hazal za'af, domin kowanne daga cikin musulmi ya san menene matsayinsa a cikin wannan abin da ake riyawa na soyayya. Kowa zai zo ya ce yana son Allah, kowa zai zo ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene sharaɗan wannan soyayya?
Za a gane cewa kana son Allah, kana son addinin Allah, kana son littafin Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mala yake cewa anan ya kamata wajibi ne a yi bayani, a iyakance sharaɗan wannan soyayya ɗin da rukunanta da kuma alamominta, domin kowanne daga cikin musulmi ya san menene matsayinsa a wannan ɓangare. Wa ma huwa rasiduhu min hadhihi mahabba, sannan kuma menene abin da yake sakamakonsa, menene abin da yake matsayinsa, abin da zai zamto hisabinsa a cikin wannan soyayya. Za mu fara wani daga ciki, idan lokaci na gaba kuma ya zo za mu karasa insha Allah. Wal awwalu wa awwalu alamati min alamati al-hubbi al-abd li rabbih, yace wa awwalu alamatun min alamati hubbi al-abd li rabbih azza wa jalla hiya, yace alama ta farko daga cikin alamomin soyayya da bawa yake yi wa ubangijinsa ita ce an yuqaddima al-abda kullama yuhibbuhu Allah azza wa jalla. Bawa ya gabatar da duk abin da Allah yake son shi. Wannan ita ce alama ta farko da take nuna cewa bawan nan fa yana son Allah, duk abin da ko da kuwa abin ya saba wa son zuciyarsa. Wa an yubghida kullama yubghiduhu Allah azza wa jalla, sannan kuma yaki duk abin da Allah yake kin sa, wa in mala ilaihi hawahu, ko da ko zuciyarsa ta karkata zuwa gare shi shi wannan abu. Me aka dari Allah masa rahama yake cewa wa an yuhibba lillah, ko yayi so dan Allah, wa ya bagada lahu wa yarda lahu wa ya gadaba lahu, ya so saboda Allah, yayi kiyayya saboda Allah, ya yarda saboda Allah, ya sannan kuma yayi fushi saboda wa ya gadaba lahu kenan. Ya ce an yuhibba lillah wa yarda lahu wa ya gadaba lahu wa ya bagada lahu, na farko, na biyu kenan, uku kenan, sannan wa ya gadaba lahu. Kaga shi ma ya kawo wannan sharaɗa. To anan shi yasa yake cewa alamar da take nuna cewa bawa yana son Allah shine ya gabatar da duk abin da Allah yake so, ko da ya saba wa son zuciyarsa, sannan ya ƙi, ya ji baya son duk abin da Allah baya so, ko da zuciyarsa ta karkata zuwa gare shi. Wannan alama ce ta farko da take nuna wannan bawan yana son Allah kenan. Wa hadhihi alamatu ala kamali ubudiyyati al-abdi lillahi azza wa jalla, yace wannan alama tana nuna kamala, cikar bauta ta bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ubudiyya hiya kamalul hubbi ma kamalul zulli lillahi azza wa jalla. Ita kuma ubudiyya ita ce dukkanin cikar soyayya da kuma dukkanin cikar kankan da kai da kaskantar da kanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ahabba mahabuban wa khada'a lahu, dukkan wanda ya so wani abun so ya rusuna a gare shi, wa hulahu, hakika ya bautar da zuciyarsa zuwa gare shi. Abinda zaka tirsasa wa zuciyarka ta so shi, to na ya zamto kamar ka bautar da zuciyarka zuwa ga wannan abun kenan. Kuma zai zamto zaka so shi ne saboda Allah yana son abu, zaka ƙi shi ne saboda Allah yana kin abu. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu. Allah ya ce ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba suna soyayya ga wanda suka saba wa Allah da manzansa, walau kanu, ko da sun kasance aba'ahum, iyayensu ne. Idan iyayensu suka kauce wa addini, suka kauce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za su yi musu biyayya a wannan ɓangaren. Wancan ɓangare daban, ɓangaren haƙƙinsu na iyaye daban. Za ka ba su haƙƙinsu na iyaye wajen girmamawa da mutuntawa da taimako da duk wani abu da suke bukata a matsayinsu na iyayenka, saboda suna da haƙƙi, ko da ba musulmai bane, ko da sun saba Allah ko sun saba manzon Allah, ba za ka bujire musu ba. To walau kanu aba'ahum, za ka yi musu biyayya a ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Amma ɓangaren bauta da shirka da suke yi da kaucewa addini, wannan kuma ba za ka musu biyayya ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tudihuma. Allah ya ce fala tudihuma. Idan suka yi ƙoƙarin jefa ka su maka biye, ma'ana su maka umarni da abin da yake shirka ne ga Allah, kakkai musu biyayya, ka lallaba.
Cikin hikima da kuma abin da yake ba tare da bujirewa ba, ka kauce wannan abin da iyaye suka umarce ka na yin shirka. Ba sa aka kai faɗa da su, ka ma'ana ka kai baran-baran da su. A ko da sun umarce ka da shirka, da kai musu wa'azi, ka fahimtar da su, ka nuna musu wannan abin ba daidai ba ne. Idan ba su gane ba kuma, sai kai ƙoƙarin kauce wannan al'amari, ka kukuta, ka zauna da su lafiya. Shine walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, in dai sun kauce wa Allah da manzon Allah, ba su ba su. Sai dai ɓangaren abin da ya shafi rayuwa kawai za a ci gaba da yi. Aba'ahum aw abna'ahum aw ikwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. Duk wannan ba za ka samu wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira suna soyayya ga irin waɗancan. Kaga su ne aqrabu qaribin, ko wanda suka fi kusanci da su. Duk wani mai kusanci zai biyo bayan waɗannan ne: iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da dangi gaba. To shi yasa aka ce to ba za ka same suna soyayya ga waɗannan ba. Faman kanat mahabbatuhu lillahi azza wa jalla wahdahu, wa in ahabba shay'an akar ahabbahu Allah. Wanda ya kasance soyayyarsa ga Allah yake yi shi kadai, to ko da ko ya so wani abun sabanin Allah din, to Allah zai so shi. Saboda me? Yana son Allah. Dalilin son Allah, Allah zai so wannan abu. Wa fillahi, kuma saboda mai biyayya, a cikin biyayya Allah yake son wannan abu. Shi yasa aka ce yana daga cikin hadisi wanda aka rawaito, sanannen hadisi ne, an karanta shi musamman a Arba'un Nawawi. Manzo Allah yake cewa a cikin hadisi kudisi, Allah ya faɗa: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb." Wanda ya cutar da masoyina, waliyina, wanda Allah yake so, yana son Allah, Allah yana son shi saboda biyayya ga Allah, to ya ce hakika na yi masa shela da ya fito da yaƙi, mi yaƙi ni da shi, saboda ka cutar da Allah. Kuma manyan waliyan Allah su ne sahabbai, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wali sai biyo bayan su. Akwai wali, ma'ana sai zamto wali mataki mataki. Waliyan Allah, masoyan Allah, aka ce waliyin Allah masoyin Allah ke ko dukkanin mu'mini Allah da biyayyarka ga Allah gwargwadon matsayinka a wajen Allah subhanahu wataala. Domin Allah ya ce a cikin Alqur'ani: "Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun." Sune wanda suka yi imani, suka zamto suna jin tsoron Allah. To wannan su ne shine matakin walitaka, imani da Allah da kuma tsoron Allah. Duk wanda zai ce shi waliyin Allah ne amma kuma bai imani da Allah ba, sannan baya tsoron Allah, to wannan ya zamto auliya shaytan, wali yana daga cikin waliyan shaytan kenan. To a nan shine maganar da ake yi cewa zaka so wannan abun idan Allah ya soka. A cikin hadisin da muke karantawa da aka ce "Man adali waliyan faqad azantu bil harb", sai da ƙarshe muhallin shahid: "Wala yazalu abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu mimma farqa", mana mimma aftaratu alayhi. Babu abin da bawa na zai aikata fiye da abin da na fallanta a gare shi. Allah ya fi son ka aikata abin da yake wajibi na da yake kanka. Wala yazalu, sai aka ce ba zai gushe ba yana yin nafila, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Allah ya ce idan na so shi, sai in kasance jinsa wanda yake ji da shi, sai a tsare jinsa, ba zai ji duk abin da yake mara kyau. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, da kuma ganinsa wanda yake gani da shi, sai Allah ya shiga wannan ganin nasa, ya kiyaye ganinsa daga abin da yake na sabo da haram. Wa yadahu allati yabtashu biha, da kuma hannunsa wanda yake damka da shi, yake riƙe abubuwa, yake ɗauka abubuwa, ba zai ɗauki abin da yake na haram ba. Wa rijluhu allati yamshi biha, da kuma kafarsa wacce yake tafiya da ita, nan ma ba zai taka ya je wajen sako ba da sauransu. To shine a taƙaice abin da ake nufi a nan. Ko da kuwa bawa zai so wani abu wanda yake bayan ya so Allah, to Allah zai so wannan abu. Wa min ajlillah, kuma yana son shi ne saboda dalilin Allah, aw li kaunihi wasilatun ila mahabbatillahi azza wa jalla, ko kuma saboda kasancewarsa hanya ce da za ta kai shi zuwa soyayya Allah. Sarafa zalika min mahabbati masuwa, to sai wannan abin ya juyar da shi daga soyayyar sabanin shi Allah madaukakin sarki. Wa li anna haqiqatal ubudiyyata la tahsilu ma al ishraki billahi fil mahabbati. Yace domin haƙiƙanin bauta Ba ta kasancewa tare da shirka ga Allah a cikin soyayya. Wa zalika kama huwa ma'lumun bi khilafil mahabbati lillah. Yace hakan ya kasance wanda abu ne wanda yake sananne da sabanin abin da yake soyayya da ake yi wa Allah. Fa innaha min mujibati wa lawazimi hadhihi al-ubudiyya. Yace domin tana daga cikin abubuwan da suke wajabta da kuma abubuwan da suke lizimta ita wannan bauta, shine me? A samu soyayya ga Allah din wacce babu shirka da Allah. To sai yake cewa fa innal insana fal insanu abdu mahabubihi ka'inan man kana, domin shi mutum bawa ne ga wanda yake so, kowaye ko wanda ya kasance zai zamto kaman bawa a gare shi. Domin an ce an talqalilu bi kulli, ma'ana an talqalilu bi kulli man ahabbtahu fakhtar li nafsika fil hawa man tastafi. Aka ce to zai zamto kai ne katil ga dukkan wani wanda kake so, fakhtar li nafsika fil hawa tasdafi ko man tasdafi, ka zaɓar wa kanka a cikin wannan soyayya da kake wanda zaka zaɓa ya zamto shine kake biyayya a gare shi kuma kake son shi. A taƙaice abinda ake so a nuna a nan, duba da cewa akwai ƙarukan bayani wanda nan lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah. Faman lam yakunillahu jalla wa ala ilahahu kana ilahahu hawahu. Duk wanda bi Allah madaukin sarki bai san shi, bai zamto shine ubangijinsa ba, to san zuciyarsa shi zai zamto ubangijinsa. Kuma Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawatan faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkaru. Aka ce duk wanda ya zamto Ubangiji bai zamto shine ubangijinsa ba, to zuciyarsa za ta zamto shi ita ce ubangijinsa, ma'ana zai zamto tana umartarsa da duk abin da ya dace da wannan ra'ayin nasa. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Allah ya ce hakika ita zuciya koyaushe tana umarta da mummunan aiki ne, sai wanda Allah ya ji kansa, Allah ya kare shi, ya iya control ɗin zuciyarsa da ta taho ta da ma'ana da ta motsa zuciyar ta ce je ka yi abin da yake na sabon Allah ne, sai control ɗinta ya dawo da ita daidai. In za ta zille ya dawo da ita, in za ta kauce ya dawo da ita. To saboda haka a shi bawa koyaushe yana neman taimakon Allah ne a rayuwarsa gaba ɗaya. Ba a alfahari, sannan kuma ba a nuna cewa mu mun isa, ba a nuna cewa kuma kai ka tsallake ka sha. Bawa ba yin wannan, domin koyaushe za ka iya zillewa ka kauce daga hanya madaidaiciya da kake kai. Kuma addu'ar da za ka yi shine Allah ya tabbatar da kai akan hanya madaidaiciya, kuma ya baka ikon gane gaskiya da bin wannan gaskiya din. Manzo Allah yana yin addu'a sallallahu alaihi wasallam koyaushe, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika ko thabbit qalbi ala ta'atika. Ya Ubangiji mai juyar da zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ko ka tabbatar da zuciyata akan biyayyarka. Domin wani zaka ga ya fara, to amma da ƙarshe sai ya kauce saboda wani ɗan abu kaɗan, taƙi na duniya kaɗan, sai ya kauce daga kan hanya wacce take madaidaiciya. To dole koyaushe, kamar da Hausa suke cewa, sai ana sara ana duban bakin gatari. Ko duk abin da za ka yi ka auna ka gani, idan ka aikata menene aƙiba, menene ƙarshe result da zai haifar maka wannan abin idan ka aikata. Haka ake hangowa, ba farkon ba, a ƙarshen idan ka yi abin me zai haifar maka. Wannan abin Allah yana so, idan ka yi shi zai kai ka ga soyayyar Allah, idan ka yi shi zai kai ka ga samun yarda Allah, idan ka yi shi zai kai ka ga samun matsayi a wajen Allah, ko zai sa matsayinka ya ragu, ko saban Allah ne abin, ko kuma zai sa ya zamto Allah ya yi fushi da kai. To haka ya kamata ɗan adam koyaushe ya zamto yana gina al'amuransa. Wannan shine ɓangare na farko da aka ce daga cikin alamomin da suke nuna bawa yana son ubangijinsa, to shine ya aikata duk abin da Allah yake so, sannan kuma ya koda ku wannan abun ya saba wa son zuciyarsa, sannan kuma ya ƙi duk abin da Allah yake ƙi koda kuwa zuciyarsa ta karkata zuwa ga wannan al'amari. Zuciya koyaushe tana so A yi mata biyayya. Manzo Allah ya ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamir. In utiya radiya wa illam yuta sakit. Aka ce wanda ya zamto bawan ma'ana ta isa abdul dirham, bawan dukiya ya taɓi, bawan riga ya taɓi, bawan zuciyarsa ya taɓe. Su aka faɗa a cikin hadisin malisha, an nuna cewa abin da ka zamto ka karkata zuwa gare shi, to ka zamto bawansa. Domin akwai wanda zai zamto bawan dukiya ne kawai, kullum abin da ya sa gaba shine neman kuɗi, neman kuɗi. Duk abin da zai kawo masa cikas wajen neman kuɗinsa to zai bashi, ko da addini ne in dai.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Masa to ya zama bawan dukiya kenan, bawan neman kuɗi, ba ruwansa da tacewa wannan dukiyar da yake nema ta halal ce ko haram ce. A'a, ko ya nemi kuɗi, ya zama bawan dukiya kenan. Ina ka tawo kuɗi, ina za ka kuɗi, ka tashi kullum neman kuɗi kawai, ko halal ko haram. Akwai wanda zai zama ba riga, kawai ya canza riga ko mota ko gida ko makamancin wannan, shi kawai ya samu ya canza, ko ya dace da zamaninsa a ce ana yayin wata mota ko riga ko wani ɗinki ko makamancin wannan, kawai shi ya samu yayi, ko da kuwa wannan abun zai sa ya kauce wa Allah, ko da ɗinkin ko gidan ya zamto saban Allah. Kamar misali ɗinki, a cikin ɗinkin akwai saban Allah, kamar mata, sai ya zamto an fito da style na ɗinki saboda zamani ya zo da shi, da ce to bari duk abin da ya zo zamani ya zo da shi za a karɓe shi, ko da ko wannan abun saban Allah ne, ko da ko wannan abun zai sa Allah ya fushi da irin wannan abu, to ita kawai za ta aikata. Ta zama baiwar riga ke, ta zama baiwar dressing na kaya. Sannan akwai wanda zai zamto bawan mai dukkan abin da ya sa a gaba. Wannan an ba da misali, sai ka kwatanta duk wani abu da mutum zai bashi mahimmanci fiye da komai, kuma zai sa wannan abun ya kauce wa biyayya Allah, to wani ya zamto bawan wannan abu ko menene. Sai ya zamto duk abin da zaka so yana biyowa ne bayan soyayyar Allah. Ko da waya hannu da kake amfani da ita, sai ka auna ka gani abin da kake yi da ita tana kai ka zuwa ga biyayya Allah ne da manzo Allah, ko sabanin haka. Idan ya zamto wannan waya da kake amfani da ita tana kai ka zuwa ga sabawa Allah, sannan kuma tana kai ka ka aikata abin da Allah baya so ko manzo Allah baya so, to ka zama bawanta. Dole sai ka seta, ka gyara, ka musuluntar da wannan waya taka zuwa ga addinin musulunci, domin asali kafara ce ta zo, ko Yahuda sun kata domin su shagaltar da kai ga gabarin addininka. To amma kai ya kamata sai ya zamto ka musuluntar da ita wannan waya taka ko abin da kake amfani da shi, kwamfuta da sauransu. Sai ka riga sa karatu da kuma binciken abin da ya shafi ilimi da kuma ɓangaren abin da ya shafi rayuwa, shine abin da kake amfani da shi, ba wai saba wa Allah ba. Faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah Ubangiji ka fahimtar da mu abin da yake daidai, ka ba mu ikon aiki da shi, abin da yake na kuskure ka fahimtar da mu, ka ba mu ikon kauce masa. Waɗanda suka mutu a cikin shekara da ta gabata, ma'ana shekarar musulunci waccan ta 1444, muna fata Allah ka ji kansu gaba ɗaya. Sabuwar shekara da muka shiga, Allah ka sa mun shiga a sa'a. Akwai tunatarwa da za mu yi nan gaba insha Allah akan azumi da za a yi Tasu'a da Ashura. Yau ana 5 ga wata, saura kwana 4, azumin zai kama ranar Alhamis da Juma'a insha Allah. Akwai tunatarwa da za ta zo a wannan ɓangare. Muna fata Allah ka riskar da mu, ka ba mu ikon ibada karɓaɓɓiya a ciki. Allah, mu da muka rake da rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya.
Kuncin rayuwa da ake ciki da tsadar rayuwa da musiba da talauci da abubuwa wanda yake fitintunan zamani, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah Ubangiji ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Allah ka sa mu dace baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.